Eh, magana gaskiya yana kira ga Abba Kabir, ya kamata yanda yake wannan aikin ya jajirce. Maganar makarantu a ci gaba da yi, saboda maganar gaskiya nan taimakon da kai na makarantu ba su wadata ba. Akwai makaranta da je na gani a nan Ungogo ko Fage ne, kan Katsina Road ne, da ya shiga ta wallahi na ruwa a Kano ba haka na ganta. Ya kamata dan girman Allah mai girma gwamnati ka sake taimaka makarantu. Ina so na yi wata shaida ne guda ɗaya. A kwanan ana ta zagin Rogo, Rogo, Rogo. Wallahi in ka ajiye Rogo ban san shi ba, amma na san in ka ajiye a cikin mutum huɗu ko biyar zan iya cewa wannan shine Rogo, so na san kamarsa da siffofinsa. Wallahi Rogo ba ɓarawo ba ne, amma tun da an mai shaida ta sata, to sai dai Allah ya kare, Allah ya kiyaye. Amma wallahi na san Rogo lokacin da muka kafa gwamnati, lokacin gwamnatin, lokacin ba mai kobo a gwamnati, wallahi shi yake ranta kuɗin da ake ronin gwamnati da shi. Na san da an samu matsala shi za a ce ba da miliyan 50, miliyan 100, miliyan 200, wallahi shi yake bayarwa a wannan lokacin. Na san wannan Rogo, amma physically ka ce mun gashi, wallahi ba dai zan iya canka na ce wannan yana tsammanin shi ne Rogo, amma wallahi ban san shi ba.
Amma misali ranka da iya cewa ai tunda yanzu Rogo ya shiga cikin gwamnati, zargin da ake ba za a iya tabbatar da hakan ba tunda gashi ma ana kotu misali.
Ai za a iya tabbatarwa, inda daman a lokacin da na san Rogo gaskiya trillionaire ne, ba billionaire ba ne, trillionaire ne. Da kuɗin sa ya shigo gwamnati, ya fi kowa kuɗi a gwamnati. A duk wanda suka shigo suke taimaka Abba ba mai kuɗin sa, ba mai rufin asirinsa. Da haka wallahi ni a san da ne ba ɓarawo ba ne. Da haka dan mutum ka dan zuba miliyan 50 ka samu miliyan 100, ai ba damuwa, ai business kai.
Amma ana business da kuɗin al'umma misali a cikin gwamnati?
Da su man duk abin da ake samu a cikin kuɗin gwamnati ake samu. Yanzu yan titunan da me ake yin su? Da kuɗin al'umma ake yin su, a nan ake samu. Har duk wanda za su samu su kwamishoninsa duk a nan za su samu su ma. Da haka ina tabbatar muku da Rogo ba ɓarawo ba ne.
Amma ranka daɗe, za a iya cewa ai ita gwamnatin taku ce, an yi ta ɗaya, an yi na biyu, an yi na uku, duk kuma ana zarge-zarge a kai, ba a ce hakan zai iya tabbata ba misali?
Wannan gaskiya ne, muna da wannan masu gurɓataccen hannun da mutane marasa kyakkyawan hali a cikinmu, amma dukan ba za mu haɗu mu zama ɗaya ba. Dukan ba za mu haɗu mu zama ɗaya ba. Yanzu akwai wanda in ka tambaye ni zan iya kai gaya ma kai tsayen ce ma ɓarayi ne in ka tambaye ni.
In kamar suwa kenan?
Ai ba zan iya gaya ma su ba, inda ba a su suka kawo ni ba. Amma na zo ne akan Rogo in tabbatar da al'umma cewa Rogo ba ɓarawo ba ne. Kamar wannan na ɗan majalisar da da aka kama akan ya belin wani ɗan ƙwaya. Kaga shi ma wannan abin da ya ja ma wannan masifa, kuɗin da ya karɓa. Da bai karɓi wannan miliyan 500 ɗin ba, wanda zai ce mai ya yi belin ɗan ƙwaya. Shi yasa duk abin da aka yi dan Allah, ba dan wai abin da za a baka ba. Yanzu muka fa gwamnatin nan, wallahi ban taɓa samun kwabo da gwamnatin nan ba. Wanda yake ɗan taimako ma shi ma sau ɗaya da azumi yake ɗan ba mu buhun shinkafa ɗaya dubu, shi kaɗai ne. An ban da shi ba wani a gwamnatin nan da yake taimakon mu.
Amma kar fa ya tabbata a ce dama Kwankwasiya kabarin bature ce, na ciki ne kawai isan irin abin da yake sha misali.
Eh to, wannan in ka faɗa haka ba kai laifi ba. Gaskiya mu in Kwankwasiya muna jin jiki. Abba yana da kirki kuma yana kyauta kuma yana aiki. Amma magana gaskiya, Abba za ka iya mai da duk Kano su zama masoyanka ba. Abin da kake na burga ya kamata ka dinga ka daina yi, ka nemi wanda suka taimaka maka lokacin da baka da kokon, lokacin da baka gwamnati, wanda aka yi inconclusive suka ji jiki suka hana a wannan zaɓen a yi ma inconclusive. Muna da goalkeepers da wanda suke tare mana kuru'u, suke hana a zare mana kuru'u, muna da su. Amma duk ba wannan da kake kula, ya kamata don girman Allah Abba ka koma kan yan jam'iyya na usuli wanda suke ba wahala, ka koma kansu. Ni in ka manta ni wane, in na fara gaya ma cewa Mr. President sunansa Mr. President a Abuja a gidan Kwankwaso. Da kace haka ake, na ce haka gaishe, in ya gani zai ce Mr. President, na ce gaskiya ka faɗa. Ni ne wanda na fara zuwa na gaya, na ce municipal muna nema mai rikici, amma ga wanda zaka saka, ka saka Nura Usaini. Na zo kuma na baka shara ka tilasawa su girko ya je gidan Sarki Aliyu Daneji. Ya kamata Abba ka dinga tuna wanda suka yi ma wahala a wannan jam'iyya, ba wanda kake so ba. Yanzu misali wannan arin fasan nema ci ma fa dan dodu, amma ka ɗauko ka bayar DMD na Karota.
Wa kenan?
DMD da aka ba na Karota mana, arin faso me yayi? Ciwo ya fa kai shiga rediyo ya ce Abba dan daudu, amma kuma yanzu Abba kai kake son sa. Yanzu ka sa kira ka kira dan gidan Tijjani Bala Kawai ka ba shi sai ɗinka, me yi mana? Mutumin da a ranar zaɓe ma aka dinga rikici da shi, yana so sai ya rage mana kura dan dai yaran fagen ma idan sa a buɗe yake.
Me suka yi ma kamata ka dinga duba masoyanka ba maƙiyanka kai ba kada ba taɓa zama kowa yana son ka.
Amma dattijo, wasu za su ce ai Kwankwasiyar taku ba kallon ku ake, wai kun ce gidan soja ba ne, kawai umarni ne ba tare da an samu wata buƙata ba misali.
Wa yake ba da umarnin? Ai Kwankwason yake ba da umarni. Duk wannan kwamishonin kana nufin ka ce Abba ne duk wanda aka samu din ma da wannan ba da kalar, kana nufin Abba ne yi su? Wallahi ba Abba ne yi su ba.
Amma gwamnan Kano bai kai ƙarfin ya yi su ba ne?
Ai shi ne yake gaya ma ya kai ƙarfin yayi, wuyansa ya cika da zai iya yi, amma magana gaskiya ba shi ya yi su ba. Ai dole akwai wasu influences na bayan fage da suke dafa. Yanzu misali, ni mai gidana a cikin municipal, Aminu Dan Ayyani, Aminu SGY, me aka yi mai aka taimake shi a wannan gwamnati? Ni sai me aka yi mai? An bashi adabar da ba ta da amfani a wurinsa. Shi yake so a bashi kwangila, an bashi wannan adaba, ya me da albashin 700,000? Nura sai ya fi ƙarfin 700,000. Su suka gina fa gwamnatin nan duk cikin su da Nura Usain da Aminu ya zo ya ba wanda ya ba saboda miliyan 5 aka yi Abba na wahalar yan jam'iyya kawai. Da ka ga irin wannan ya kamata Abba ka dinga dubawa ko ka dinga neman yan siyasa suna baka shawara. Amma maganar gaskiya, to wanda Alibuci ma ni wa zan ce ma, to sai yanzu Ibrahim waya zan ce ma kwamishina ne ya fi ɗan unguwata da aka ce ɗan kankarho da aka ce.
Wa kenan?
Wancan tsohon kwamishina na information da aka cire.
Amma ranka dai, wasu fa za su kalli cewar ai ita siyasa ba ta da masoyi na dindindin, haka ma ba ta da maki na dindindin, dan an ɗauko wasu an ba su.
A duk tana da shi. Duk tana da shi, tana da maki na dindindin, tana da masoyi na dindindin. Kamar ka ga mu ba abin da Kwankwasiya ta mana, amma mun ga abin da ta yi a layukan mu, mutum shi da ta kai inda suka yi masters. Da haka mu yan Kwankwasiya ne halak malak. Amma ni na ce ma ga abin da Kwankwasiya ce min, wallahi ƙarya nake ma.
Amma dattawa irin ku misali, a iya cewa fa kaɗan ne ma cikin Kwankwasiya misali, a madadin su kake maganar ku ba a taimake ku ba, wani abu da aka yi muku misali.
A ba zan ce ba a taimaki an su ba, amma ni dai ba a taimake ni ba. Da ni da iri na wanda na san sun yi wahala a Kwankwasiya, duk wanda aka taimaka. Kowa bulan ma da Abba yake ba bawa akan Kano ba bawa. Mun mai complain, mun tura mai yara sun je sun gaya mai. Akwai yaransa da ya sani ana ce mai IBB. Na kira IBB ya ce ai kai Alhaji sun ba za a iya, sai dai kun haɗa kai da Abba. Na ce shi zan ga Abba.
Ya maka nisa ne?
Ya nisa. Abba wane kai ka ga ina da ɗa a jikinsa fiye ɗinsa ne ma nan batu Alhajiji kan Karofi. Ya ko shi bai sai mun hanya daga Abba ba. Yanzu ina da jikoki da suka dame dan Allah bai shi ya kai mun awon mai hoto da ci zan kai. Amma Abba, magana gaskiya, je yana kuma sai da ƙasa. A lokacin da baya gwamna ne muke ganin sa nan ofishinsa na kan Ahmadu Bello, jikin railway line ɗin nan, shi ne muke ganin sa a raha.
Amma kar a ce fa da yiwuwar ko kana cirewa misali gwamnatin zani a kasuwa, tunda kamar a ce ba a ganin gwamnan ma.
A dakata, ba ina gaya ma, lokacin da Abba ya guje guje, ina ji na fara magana a rediyo, ba a bidiyon da ba cika ba a Najeriya. Na ce ba daidai ba ne na rugujen da Abba yi, saboda ba ka da council, ba ka da commissioners, ya za ka yi kai ruguje ruguje wannan za ka ja a Kano asarar billions of naira? Yanzu ba ka ba su biliyan 3 an ce wai kafin alƙalami ne. Ai irin abin da muke faɗa kenan, dole sai an kafa gwamnati ake yin wasu abubuwa a gwamnati, ba kawai a shigo kai tsaye na gwamnati kana da experience, tsohon kwamishina ne kai, ka fara irin wannan aikace.
To amma menene kiran da zaka yi wa gwamna misali, tunda har yanzu ƙofa abu da take misali?
Magana gaskiya, ana kiran gwamna ba zai iya mai da kowa fa masoyinsa a Kano ba. Masoyinsa muna nan masoyansa, amma maƙiyansa wallahi duk abin da ya kai masu. Yanzu akwai masu magana a social media, ko me ka ba su, ko gwamnan kan nan ya tsauka ya ba su, ai ba su shi ba, ba su shi ba. Amma akwai masoya da yake suna halak malak. Eh, yana da suna halak malak wanda za su iya mutuwa dan Abba.
Menene sako na ƙarshe saboda yanayin lokaci?
Eh, magana gaskiya, ana kira ga Abba Kabir, ya kamata yanda yake wani ake jajirce maganar makarantu a ci gaba da yi, saboda maganar gaskiya nan taimakon da kai na makarantu ba su wadata ba, ba su wadata ba. Akwai makaranta da je na gani a nan Ungogo ko Fage ne, a dai nan kan Katsina Road ne, da ya shiga to na ruwa a Kano ba haka na ganta. Ya kamata dan girman Allah mai girma gwamnati ka sake taimaka maka.